Muna marabtan babban malaminmu uba Sheikh Ibrahim Mustapha, Imam na Meri, magajin ubanmu, kakanmu, malaminmu Sheikh Abba Aji. Muna masa addu'a, gashi a tare da ni, ya riga ni ma zuwa. Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya sa aljanna makomarsa. Malam Abba Aji, Allah ya ji kansa da shi da sauran malamanmu, Allah ya yafe musu gaba ɗaya. Ba zan manta ba, za mu yi addu'a ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan gari mai albarka, wanda su ne mu'assisun na sunna, shine ainihin wato Sheikh Garba Musa ɗan yaya. Wannan dattijo, wannan bawan Allah, ɗan arziki, jikan alheri da tattaba kunnen albarka, ya mutu ya bar alkhairi. Mun je ƙofar gidansa mun yi wa'azi ba ɗaya ba biyu ba, ba za mu manta da shi wani masa addu'a ba, da shi da sauran malaman mu gaba ɗaya da Allah ya ba su suka riga mu gidan gaskiya. Wannan masallaci mun daɗe muna jin labarin sa. A duk wani malami da yake Najeriya yana jin labarin masallacin Umar ibn Khattab. Muna murna dangane da samuwar wannan masallaci, muna murna dangane da assasa wannan masallaci. Ba za mu gushe ba a wannan muhadarori da lakcoci da muka yi, sai mun yi addu'a ga waɗanda suka sa kuɗi suka gina wannan masallaci, ko a mulkinsu aka gina wannan masallaci. Na farko, tsohon gwamna jihar Borno shine Kashim Shettima. Ko jiya an yi masa addu'a, muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Kayi alkhairi, kayi albarka, ko muna fatan Allah ya kai maka lada kabarinka kana raye, kuma Allah ya ciyar da kai gaba. Kuma har yanzu tsohon gwamnan nan Kashim Shettima bai daina taimakon masallacin nan ba. Muna fatan Allah ya saka mai da alkhairi. Ba za mu manta da gwamnan wannan jiha ba, wanda uwa uba shi ma da gudunmuwarsa a lokacin yana cikin gwamnatin aka yi da taimakonsa, kuma yanzu ma bai ƙyale masallacin ba. Mun tabbatar yana ba da gudunmuwa kamar yadda jami'an masallaci suka faɗa. Shine Professor wato Zulum, shugaban wannan jiha. Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa lafiya. Gwamna ne da muke alfahari da shi duk Najeriya. Na sha faɗan wannan, ina maimaitawa. Wata rana na yi bayani irin wannan a Kano, na yi bayani akan abubuwan alheri da muke ji gwamnan jihar Borno Zulum Professor yake yi. Malamin makaranta ya fitar da mu kunya wallahi. Muka faɗi alheri, muka ce ai koyi da shi. Wata ƙungiya ta 'yan siyasa ta kira ni a waya: "Malam, me kake nufi da waɗannan bayanai?" Na ce abin da na gani na tabbatar na faɗa, kuma ni ɗan Najeriya ne, ina da 'yancin in faɗi abin da na gani na fahimta ne. To yaya za a kira wani ana yabansa? Na ce duk wanda yake son yabo shi ma ya yi aikin ƙwarai a jiharsa, za mu kira shi mu yabe shi. Idan an yi ba daidai ba, muna cewa ba a daidai ba. Don haka duk wanda ya yi ƙwarai kuma za mu taimake shi, za mu yi masa addu'a iya daidai gwargwado. Duk wanda ya alheri, wallahi a aƙida mu ba khawarijawa ba ne. Da haka za mu faɗi alherin mutum. So kun fi ni sanin abubuwan alheri. Ko kwanan nan a karatu na ce abin mamaki, na zo jihar Borno, ina zagayawa na ga wasu gine-gine, sai aka ce, na ce wannan kamfani ne ko me? Aka ce malam, makarantar firamare ne da sakandare. Na ce don Allah ba? Aka ce wallahi kuwa. Na ce yanzu firamare da AC, sakandare da air condition. Na ce lalle headmaster wannan makaranta ya more wallahi, principal ɗin wannan makaranta ya more. An gina wa talakawa gidajensu, ana mai da su, kuma ana ba su tsaro, kuma ana aiki, ana shiga cikin talaka, ana taimakon su. Me muke nema sama da wannan? Abin da muke da buƙata kenan. Wallahi yan uwana, ina so na gaya muku, ku gyara siyasar nan. Idan mutanen kirki suka fito suka yi abin kirki, ku yabe su, ku karfafe su, ku goyi bayan su. Idan ku za ku rinka bari a wulakantar da mutanen kirki da mutanen arziki, mutanen banza su yi haimana, su zo su danne alheri, to kowa ma zai zo ya daina yin alheri. Amma mutum in yi alheri, a ji ana taimai addu'a a masallaci, ana ta roƙon Allah akan abin da yake. Muna fatan Allah ya bashi ikon yi wa musulunci aiki, Allah ya bashi ikon yi wa jiharsa aiki, Allah ya bashi ikon yi wa al'ummarsa aiki, kuma Allah ya ƙara shi gaba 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 gaba. Yawa, mu daga nan ma so muke ka tafi ma ka wuce, ka wuce mana gaba ɗaya, Najeriya gaba ɗaya ka karɓe ta. Wallahi man sana ilaikum ma'rufan ko man asda ilaikum ma'rufan fakafi'u. Annabi ya ce wanda yayi aiki alheri ku sakan ka masa. So muna musu addu'a Allah ya taimake su, kuma Allah ya yawaita mana irin su. Akwai ɗaiɗaiku da yawa irin su waɗanda suna ayyukan alkhairi bai kai nasu ba. Muna musu addu'a su ma Allah ya taimake su. Akwai ɗan uwa Dr. Muhammad Kyari Dikwa, Wallahi shi ma yana taimakawa, kuma kowa ya san shi da alherinsa. Ba za mu gushe ba, muna son jihar Borno ta zama tana da irin waɗannan bayin Allah 'yan alheri wanda suke taimakon musulunci da musulmai. Ba za a manta da gudunmuwar da ya bayar ba. Gwamnan Yobe Mai Mala, shi ma gashi a Yobe ake, amma kuma hannunsa yana cikin wannan masallaci da taimakawa wannan masallaci da taimakon musulunci. Su ne ɗaiɗaikun gwamnonin da muke faɗa ƙarara suna fitowa suna taimakawa addini, suna taimakawa al'ummarsu. Chairman Mosque Committee na wannan masallaci, wallahi ba za mu manta da shi ba, shi ma ƙoƙarinsa da himmarsa da haɗa kan 'yan kwamitin ɗinsa da mitin mitin, yaya za a yi a ciyar da wannan masallaci ainihin wato gaba, ya za a taimaki wannan masallaci. Alhaji Umaru wato Ganjar kenan, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya masa rahama. Kwanan ne ya rasu, dole mu yi masa addu'a, muna masa addu'a Allah ya saka mai da alkhairi abin da ya yi na baya, sannan Allah ya hutar da shi a cikin kabarinsa. Ba za mu manta ba da sauran membobi na wannan masallaci da suke ba da ainihin wato dama. Tun da na shigo Borno ɗin nan ake taimun waya, ana ta mun magana in zo masallacin nan ne wa'azi, kuma da taimakon wani yan kwamiti, kuma gashi mun zo, mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma sauran yan uwa da suke ba da gudunmuwarsu. Ba za mu manta ba masu ba da kuɗin mai, masu ba da kuɗin kaza, masu ba da kaza. Wannan masallaci kun sani ana da matsalar NEPA, kuma ga azumi yana zuwa. Babban abin da ya kamata, ya kai imam, babban abin da ya kamata ku yi a masallacin nan ku huta da damuwa da kashe kuɗi shine ku samu masallacin nan sola. Wallahi malam, 100,000 barkace da kuke kashewa a wata kaza, in kuka saka sola kun huta. Ku samu sola ta zamani mai ƙarfi, mai fawa, a shimfiɗe masallacin nan samansa gaba ɗaya da panel, a sa masa wuta koyaushe 24 hours. Da a ce wasu za su zo su sa sadaka jariya su samu lada na tafiya aljanna, da sun more. In baka yi wa Allah aiki ba, za ka zo ka yi wa shaidan. Idan baka taimaki musulunci ba, za ka taimaki aikin banza. So muna miƙa ƙoƙon bara, kuma ni a matsayina na bako, ni dai shawara nake baku, ku yi ƙoƙari ku yi sola. Duk wani masallaci da ya ci gaba irin wannan yana da standard sola ɗinsa. Ba ku da matsalar tada inji, ba ku da matsalar siyan fetur, ba ku matsalar hayaki, ba ku da matsalar janareto. Kuma wallahi ana da hali, ko mu ɗin nan nan muka ce za mu yi masallacin nan sola, za mu iya yi masa. So muna fatan Allah ya ba da ikon taimakawa. Kai ma liman, ba za mu manta da kai ba a matsayinka na malami matashi cikin masu motsa gari. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya taimake ka, Allah kuma ya tsaya maka. Gatan da ka samu na kulawa da wannan masallaci da kulawa da addinin Allah, Allah ya kula da kai. Ba za mu manta ba da sauran dattawa da manyan-manyan malamai da suka girmama mu suka zauna, ga su duk a zaune a gurin nan gaba ɗaya. Ya Allah ka girmama ku, ya Allah ya mutunta ku, ya Allah ya kimanta ku, kuma Ubangiji Allah ya mana ni'imar zaman lafiya a wannan jiha ta mu ta Borno. Gaskiya an yi baki a garin nan sun zo, ni ɗin nan na shiga mota na ga gosulo, na ce a yanzu gosulo irin wannan a Maiduguri, ka Maiduguri ta samu zaman lafiya. Na ga shaguna, na ga wuta, na ga harka, na ga hada-hada, na ga kasuwa, na ga 'yan NAPEP suna ta kwana suna kaza, na ce ka wallahi azimu, wallahi mu da muke waje ba mu sani ba. Yanzu nan ni da zan zo wa'azi nan Borno, da yawa cikin ɗalibai na suna to malam Allah ne ya kiyaye hanya, Allah ne ba mana da kai lafiya. Da yawa wallahi ko iyali na nace zan tafi Maiduguri, Maiduguri kuma nace zan je lafiya in dawo lafiya. Maiduguri ma wataƙila ai yanzu tafi Katsina, tafi Zamfara, tafi Sokoto zaman lafiya. So alhamdulillah, wai wani ya ce a ce har Abuja ma, in ba ruwa na ni na kar su zo su turo a zo a daɗe ni a tafi da ni gaba ɗaya. Abin da muka faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, wanda ne ya kuskure ko kuma insha Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.